Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sharri kayan kwalba. Wallahi Allah sa mun gano kan masu ƙaryar sunna.
Gaskiya ne.
Kun rasa yadda za ku yi mana sharri, muna da kafa watsa labarai da kun yi sharri washe gari mu zo mu ce ƙarya ne, ba a yi wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Ba yadda za ku iya da mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai gani sai hange.
Sai gani sai hange.
Ritaya dole, ba yadda kuka iya.
Ta tabbata.
Qur'ani yanzu shi ke magana, duk wata ƙarya da ake wa manzon Allah. Muna raye wai a rubuta wata ƙazamta a liƙa wa manzon Allah, wallahi wannan abun ya wuce.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
An gama shi.
Lokaci yayi.
In dai kun yi da kun yi, amma a liƙa ma wani sahabi wata ƙarya ko a yi ma manzon Allah wani sharri, duk abin da za ku yi wallahi sai mun hito mun ce ƙarya ne. Ko kuma a kawo wani hadisi na ta'addanci. Kai, mu yanzu mun gane wallahi ba wanda zai ƙara haɗa mu da kiristoci a yi rishin a fitina, a yi rishin zaman lafiya, ko a zo a riƙa kafirta mutum yana sallah. Duk wannan abun ya wuce wallahi. Mu dai nan in Allah da wannan labarin mun kai shi ƙarshe.
Gaskiya ne.
Magana kana addinin ka kawai wani ya zo ya ce ma kai kafiri ne kana sallah kana azumi, ko kuma kirista kawai dalilin bai musulunci ka ce a je a yaƙe shi, ko kullum ka azamin bari kai ta tsokana shi.
To.
Wannan abun ya kai ƙarshe in Allah yadda.
Gaskiya ne.
Na gaya ma ba wai kirista ba, in kana iya ce man fir'auna, zaman lahiya wallahi sai mun dawo da shi. Ka san sun ɗauka wai haushi suke jin suka ce man kahuri ne, ko ka ce man dan uwan kiristoci ne, ko ka ce ai wannan kirista ne, ya ɗauka haushi nake ji. Kai in saurare ka, akwai bangarori da yawa da shi kiristan dan uwana ne wajen zama mutum.
Ƙwarai ku.
Ko shi ba mutum ba ne, ni mutum ne.
Mutum ne.
Dan uwana ne wajen kasancewa shi dan adam.
Ƙwarai kuwa.
Dan uwana ne wajen kasancewa shi dan Najeriya, dan Najeriya ne shi, ni ma dan Najeriya ne. To me matsala?
Gaskiya ne.
Magana ce ta addini, addinin shi daban nawa daban, wannan kuma Allah ake mawa dama shi addini.
Ƙwarai kuwa.
Lakum dinukum waliya din.
Waliya din.
Saboda haka ritaya dole. Duk wani littafi da zai kawo mana rashin zaman lafiya wallahi sai mun kore shi.
Wannan shine gaskiya.
Da ka zo ka buɗa shi ma kawai za ga yara sun kama dariya. A yanzu kaga su kansu a tsorace suke jan hadisin. Mutum zaka je yana jan hadisi yana cewa to kun ga dai wannan hadisi ba inda ya karyata wata aya, saboda ai sun san muna kusa.
Ƙwarai kuwa.
Lillahi lazi.
Gaskiya ne.
Kadar zaka ji mutum yana cewa duk da cewa yanzu akwai waɗanda ba su yarda da hadisi na man, ka san baka san sharri ba duniya kamar ka liƙa wai hadisi ka ce na annabi ne. Wannan abin shi komi zama sharri. Hadisi ka ce mai na annabi, me ya haɗa annabi da hadisi? Ka san abin da ya sa shi hadisin Bukhari da Muslim in ka karyata shi ake cewa ka karyata hadisin manzon Allah? Dan a haɗa ka ƙiyayya da al'umman musulmi. Saboda duk musulmin duniya in aka gwada ka aka ce wannan ya karyata hadisin annabi, wallahi sai musulmi ya ji bai ƙaunarka.
Ƙwarai ku.
To in aka liƙa aka ce ya karyata hadisin Bukhari, to shi Bukhari ina ya ga wata daraja in bai liƙa da manzon Allah ba? To shi yasa maimakon a ce wannan ya karyata hadisan Bukhari ko ya karyata hadisan Muslim, to sai a tsallake sai a ce ya karyata hadisan manzon Allah. Dan musulmi ya ce la ilaha illallah subhanallahi, hadisan manzon Allah ya karyata. Ƙarya kuke. Hadisan Bukhari da Muslim muka ce ƙarya ne. To ana liƙo sunan manzon Allah ne dan a nemo ma baƙin jini. Dan ko ni da za a gwada min wani a ce wannan manzon Allah ya yi magana amma wannan mutumin bai yadda ba, to sai na ji ban ƙaunar mutumin.
Gaskiya ne.
To shi yasa ni ma da na karyata Bukhari da Muslim ake karkatawa, ba a cewa na karyata Bukhari da Muslim, sai dai a ce ya karyata hadisan manzon Allah. To ai shi Bukhari bai taba ganin annabi ba, ko sahabi bai taba gani ba. Kuma ya faɗa ya ce mafarki, kuma mafarkin nan ba ma ƙasar Makka yayi mafarkin ba, can yankin Bagadaza yayi wannan mafarkin. A can yayi mafarkin. Mafarkin ne ya ɗauko ya taho da shi. Shine yanzu nan mafarki ne ake ta karantawa. Ne Allah shi kare mu. Shari kayan kwalba. To su sahabban manzon Allah, Allah ce mana yayi qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. Su sahabbai in suka ga mata kau da kai suke, ba runguma su suke yi ba.
Gaskiya ne.
Abinda aya ta gaya mana kenan. Amma kuma sai ga hadisi kwance cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2763, ya ce kawai wai sahabi ya ga wata mata, wannan sahabin kawai matan nan da ta burge shi ya je rungume ta. Kubla shine kiss, kawai ya rungume ta ya ci gaba da yi mata kiss. Kuma yana gamawa sai ya zo ya gaya ma manzon Allah. Fa zakara zalika lahu, sai ya gaya mashi haka. Fa nazala aqimi salatu tarafai nar, sai aka ce ai shikenan sallah in kai ta yafe maka wannan abu. Sai ya ce ah Ali hazihi, yanzu wannan abun ni kadai ya shafa wannan yafi. Sai aka ce a'a, qala liman amila biha min ummati, duk wanda ya aiki da wannan cikin al'ummata shikenan. To yanzu ya za a yi da ayar da ta ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ga yama mu'minai in sun ga mata su kau da kai. Na tabbata duk sahabin manzon Allah wanda ya yi imani da annabi, duk abin da annabi ya gaya mai to haka yayi wannan rayuwar.
Gaskiya ne.
Dan ce aka yi amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbi, sai aka ce mi?
Wal mu'minuna.
Wal mu'minuna, su ma mu'minan na manzon Allah sun yadda. Na fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka alaramma.